Kukan dattijuwan nan ya je kunnen mai girma gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. Domin biyo bayan bidiyon da na gabatar ya sa mai girma gwamna har ya ga wannan bidiyo. Haka zalika kuma ya ɗauki alkawarin zai biya su haƙƙinsu. Duk da ba daga gwamnatinsa suka fara aikin sharar ba, daga tsohuwar gwamnati ne zuwa tasa. Ya ɗauki alkawarin zai biya su haƙƙinsu gabaki ɗaya. Saboda haka bari ku ji da bakinsa abin da yake faɗa.
Domin a biya su haƙƙinsu. Sannan haka dan na ga an turo min hoton wata dattijuwa tana kuka, tana cewa ga gwamna ya taimaka a biya su. A biya wannan dattijuwa da dukkan wanda suka yi aiki a wancan gwamnati ba a biya su ba, cewa wannan gwamnati ta mu Allah ya yarda za mu ƙoƙari mu biya su wannan haƙƙi.
Alhamdulillah, kuma Allah ya saka da alkhairi. Ta ɓangaren ku kuma mutane na, kun tara wannan mata kuɗi kusan naira 360,000 da wani abu. Da fa kuɗin nan 250,000 ne, amma yanzu ya koma haka. Mutane na, attakabir. Waɗanda ba sani ba, an tara wannan mata kuɗin ne ba don komai saboda a gidan haya suke, haka zalika mijinta yana jinya, baya ga haka kuma ba su da yacce za su. Shine muka duba muka ga me ya kamata a mata. A ƙarshe bayan mun tattauna da ita muka fahimci cewa matsuguni ne ya fara dacewa da. Bayan zaka na sa area sa a tambaya mana nawa ne fili ake siyarwa. Kuma an gaya min cewa fili a wuraren nan baya wuce 400,000, 350,000, 500,000. Insha Allah za mu yi amfani da wannan kuɗin mu sai mata filin. Sannan kuma muna daɗa buƙatan wanda duk yake da ƙoƙarin ko kuma yake son ya ga ya taimaki wannan baiwar Allah, to ga account number nan zai iya tura nasa tallafin, wanda in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun gina mata ko ɗaki ɗaya ne da magewayi domin su samu su zauna a na kansu, sannan ta ɗan samu wani abin yi da za ta riƙa domin taimakon kai da kai. Da Allah waɗanda suka gani ku mana sharing ɗan bidiyon nan ko kuma ku yi duet. Allah haɗa mu alada.